نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 101, majalisun mu na 101, wanda kuma idan ba a manta ba muna karatu a littafin Kaffarat, wato littafin da ke bayani game da kaffarori. Tashi ka buɗe mana wancan ƙofar, ka sa ka tokare mana ta yamman nan. Littafin kai zauna, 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 dawo ka zauna. Littafin da ke bayani game da kaffarori, a kaffarori da ake yi in an yi rantsuwa. Addinin musulunci yana lura da abubuwa da yawa kuma ya ba su muhimmanci da kuma kula, saboda yadda za mu rayu kuma ya zanto rayuwarmu ta yi kyau. Rantsuwa da za a yi saboda girman Allah, kamar yadda muka faɗa, ba a rantsuwa da kowa sai Allah, da Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ake rantsewa. To rantsuwa in za a yi, ana rantsewa da Allah subhanahu wata'ala, sunayensa, sifofinsa, ana rantsewa da su. To Allah ba abun wasa ba ne ba subhanahu wata'ala, shi yasa sai musulunci ya shigo. In za a kulla rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala, za a rantse sunansa ko sifarsa subhanahu wata'ala. To girman Allah, Allah ba abun wasa ba ne ba, sai a kwada maka yadda za ka rantse da Allah ɗin. Kuma idan ka rantse akan abu ba za ka yi ba sai kai, to akwai kafara. Ko me sai da musulunci ya gwada mana, ya nuna mana saboda girman addinin mu da kuma yadda musulunci yake da tsari. Ko me za mu yi sai an gwada mana yadda za mu yi da yadda za mu bi abubuwan, saboda musulunci ba haka yake tafiya ba, yana tafiya da tsarin irin nasa. To a yau al-Imam Ibn Majah ya kulla mana wani babi mai unwani akan cewa idan mutum ya rantse, mutum ne ya rantse akan wani al'amari cewa ba zai aikata kaza ba, sai kuma ya gani ai kuma aikatawa shi yafi. Mutum ne ya rantse saboda wasu lokutan ɗan adam yana tsinta kansa cikin fushi, ko wani ya ɓata mai rai, ko kuma dai wani al'amari. To idan ɗan adam ya tsinci kansa cikin fushi, an ɓata mai rai, wani ya ɓata mai ko sun ɓata mashi, ko kuma wani dai dalili da yake da alaƙa da sa fushi, to sai mutum ya rantse ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai yi kaza ba. Wannan dogon rantsuwa kenan. In ya ce wallahi ba zai yi ba, ya rantse. Sai ya ce ya rantse da alƙur'ani ba zai yi ba, ya yi rantsuwa, ya rantse da wayar Ubangiji ba zai yi ba. Sai kuma ya ga a'a, daga baya ko nadama yayi ko shawara aka bashi, sai ya ga ya kuma aikata abin shi ya fi akan ya ƙi aikatawa. Sai ya zo yana regretting, yana nadama. To me zai yi? To sai musulunci ya ce ya yi kafara, sai ya tsara maka yadda za ka yi kafara. Idan mutum ya rantse zai yi abu ko ba zai yi abu ba, in ya ce zai yi abu sai ga kuma rashin yin abin shi ya fi, to yanzu ya zai? Kuma ya ce ba zai ba, kuma ya ga yin sai shi ya fi, to sai ya je ya kafara. Idan ya kafara sai ya je ya aikata. Ko kuma mutum ne ya ce zai aikata kaza, sai kuma ya ga rashin aikatawa shi ya fi, to kuma yanzu ya riga ya rantse zai aikata, amma kuma daga baya an bai shawara ko ya ga dacewar me ya aikata ko kada ya aikata, to sai me? Sai ya ki aikatawar. To ya zai da rantsuwarsa? Sai ya mata kafara. Saboda Allah ba abun wasa ba ne. Kenan ya gwada maka ba a rantsewa da Allah da wasa. Ba zai yiwu ka zo ka rantse da Allah kuma ka mai da abun wasa ba, ko kuma ya zama isgilanci. To dole ne mutum in ya rantse akan abu ya bawa abin da ya rantse kulawa. Dole ne ya bawa abun kulawa.
Sannan kuma a gefe guda mu kula da tsarin al'amarin rayuwarmu. Kar ka zanto mai yawan saurin rantsuwa. Saurin rantsuwa zai jefa ka yanzu nan ka zo kana nadama. Kar ka zanto mai yawan saurin rantsuwa, ai wallahi sai an yi kaza, ai wallahi ba za a yi ba, ai wallahi a'a. Ka dai ba a sanu, saboda in ka ce ba za, musamman al'amarin da ya shafa kai kaɗai ba, kamar ka wakilce su ka ce wallahi ba za mu yi ba, to idan wani cikin su ya aikata fa ya janyo ma. Ko kuma wallahi sai mun yi, sai wani a cikin su ya ƙi aikatawa. In kana da ƴancin kanka, kana da damar kanka, baka da na wani ai. Ko kai kankan ma za ka zo ka nadama, ka ga a'a bai kamata ba kuma, to yanzu me ya kamata? Eh, to ai kuma na rantsi. An gane? Mas'ala ta ɗaya. Na biyu, kada mutum ya zanto yana da ya nace ya doge akan rantsuwarsa. Dogewa akan rantsuwa a kuskure ne. Misali ya ce ai wallahi tunda na rantsi wallahi ba wanda ya isa sa. A'a, wannan babban kuskure ne, saban Allah ne. Kar mutum ya ce wallahi summa tallahi tunda na rantsi ba wanda ya isa ya sa in aikata kaza, wannan kuskure ne. Akwai abubuwan da wanda suka isa sa ka aikata suna da yawa kan kai ne kai fishi yanzu kake ganin babu wanda ya isa, amma wanda suka isa su sa ka aikata suna da yawa. To kar mutum yayi, kai kuma ka ku taya shi, a'a ai ya rantse shikenan, kuma ai tunda ya rantse ya za a yi da shi? A'a, akwai yadda za a yi da shi ma, ai yadda za a yi da shi din muke karanta yanzu. Ai ya riga ya rantse, sai ku ce kaga ku kuke ƙarawa abin zafi. Abin da za a yi yanzu tunda ka rantse, kana ji na, abin da muke buƙata da kai zo ka ji. Idan ka ce ba za ka yi kaza ba ko kaza, to kaza kuma in ya faru kaza fa ya za a yi kaza? Sai kuma ya zo ya ce eh haka ne, to yanzu kuma ya za a yi? Sai a ce to kaka damu, ka yi kafara. Ko kuma da kuke cewa ya riga ya rantse, to ai akwai kafara. Saboda haka tunda ya rantse amma akwai kafara, ya yi kafarar rantsuwarsa. Mas'ala ta uku, idan za a yi kafara kamar yadda muka faɗa matakai ne. Idan mutum zai kafara, matakin farko ya yi me? Ya me zai yi? Na'am, cewa zai yi? Za ku ciyar da mutum 10 min awsati ma tud'imuna ahlikum, daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalinku. In mutum ya rantsuwa zai kafara, sai ya je a dafa abinci a ciyar da mutum 10. Idan kuma ba ciyarwa ba, au kiswatuhum, ko kuma kai musu ɗinki, ka tufatar da su, kai musu ɗinki kala 10, kowa kai mishi riga da wando mutum 10. Au tahriru raqaba, idan baka samu na biyu ba sai ka tsallaka zuwa na uku, ko in kana da damar na uku sai ka zo ka me, sai ka yanta wuyayi. To kaga matakin farko ya fi sauƙi, ciyar da mutum 10. Mataki na biyu ya fi na baya, tufatar da mutum 10. Mataki na uku ya fi na biyu, yanta kuyanga. Idan ukun nan ba su samu ba, faman lam yajid, wanda bai, kaga sai da Allah ya ce in baka samu dama ba, idan kana da dama yi ciyar da mutum 10 sai ka je kai azumi, ka saba Allah. Idan kana da dama tufatarwa, kai tufatarwa za ka yi ba cewa ba. In kana da dama yantawa, yantawa za ka yi ba me, ba tufatarwa ba. To idan ukun nan dukkaninsu an yi categorizing ɗin abu, category na farko, na biyu, na uku. To in baka da dama fa, to sai kai salasata ayyam, azumi na kwana 3. Zalika kaffaratu aymanikum, shine kafarar rantsuwa ku, idza halaftum, in kuka rantse. Wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwa ku, ba abun wasa ba ne. Daga yau kaga an caje ka abincin mutum 10, ko an caje ka tufatar da mutum 10, ko yan wuyayi, alal aqalla ne ko azumin kwana 3. Kaga zaka kiyaye, zaka kiyaye. An ji wannan mas'ala ta uku. Na'am. Eh. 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 Eh, wani zai iya mishi. Bashi ne na Allah subhanahu wataala. Kafara bakance bashi ne. Idan mutum ana bin sa zai yi azumi na kafara ko na bakance, sai kuma ya rasu, to sai a rama mashi, saboda bashin haƙƙin Allah ne. Manzon Allah sai ya ce haƙƙin Allah shi ya cancanta biya.
Wannan tambayar ta yi fa'ida ƙwarai. To abu na uku ko na huɗu, idan mutum ya rantse maka, ka barantar da shi. Rana ita mun fara wannan magana. To amma matsaloli ne da yawa za su faru. Wallahi na rantse sai ka ban 50,000. A'a, to kai ko kai ka yi rantsuwa? Ka sani ko ina da ita ko ba da ita? A ai na san kana da ita ne. Idan mutum ya maka rantsuwa ko in ya rantse ka me ka barantar da rantsuwarsa, sai ka ce to ga 10,000 ka je ka ciyar da mutum 10. Allah kalla dai 1,000 ko? Ka ce ni ba da wata 50,000 da zan baka, amma dai ka janyo min ga 10,000, kuma kai ma ba za ka ci ba, ni ka raba da ita, kai ma kuma ba za ka amfani da ita ba. Ko? In kuma ba haka ba fa, ka bashi 50,000. Ka barrantar da rantsuwa, san ba ka ba ka janyo mai kafara sai yayi. To in mutum ya ciyo maka bashin rantsuwa, ya za ka yi? Wane eh an yi ka haƙuri akan abin nan, to ni wallahi da naje na rantse musu cewa wallahi sai ka yi haƙuri. To yanzu ya ciyo ma bashin rantsuwa, sai ka ce to shikenan, bari in kuɓutar da rantsuwarka, in gazgata ka, in girmama ka, in kuɓutar da rantsuwarka, in barantar da kai, shikenan. To shikenan kai. In ba haka to shine matsalar. Ba kaga kai yanzu ba kai rantsuwa ba, amma wani ne ya ma rantsuwa ya ciyo ma bashin ta. Inda matsalar take kenan. Kaga an samu babban matsala, an samu babban damuwa. Mas'ala ta huɗu ko ta biyar, rantsuwan mutum, wannan sai mun kula da kyau. Akwai tauriya a rantsuwa. Tauriya shine in faɗi wata magana da take da ma'ana guda biyu. Kai a gurinka kaza kake nufi, ni kuma a gurina akasin haka nake nufi. To idan mutum ya rantse, in mutum ya rantsuwa da ma'ana da rantsuwa da take ɗaukar wasu abubuwa guda biyu, ma'anoni guda biyu, kai da ya rantse maka misali sai ka fahimci zahirin abin da yake nufi, shi kuma a ransa ba haka yake nufi ba, to tawa za a ɗauka? Eh? Tawa? Ta mai rantsuwa ko ta wanda aka rantsewa? A'a, ta wanda aka rantsewa. Yaminuka, a'a, ai wannan niyyar tashi ba za ta yi amfani ba. Rantsuwarka za ta, idan ka rantse wa mutum, to da abin da ka rantse mai shi da kai rantsuwar abin da ya fahimta to da shi za a yi hukunci, ba da kai abin da ka rantse kake nufi a zuciyarka ba. Kai ka san a zuciyarka ba kake nufi ba a ranka da niyyarka, amma shi ya ɗauki zahirin, to shi da shi za a yi ma hukunci. Ai in aka yi ma hukunci da kanka ai akwai matsala. Eh? An fahimta? Yaminuka, rantsuwarka abin da ma'abocin da ka rantsewa ya gasgata ka. Ka rantsewa mutum akan abu sai ya ɗauka ko waye zai ba mu misali? Hmm? Eh. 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 A wannan kuma ta bambanta.
A kotu ne za a rantsar da mutum akan abin da ya sani.
Eh.
Ya aikata, amma zuciyarsa sai
Kamar me to misali abin? Eh?
Misali an ce rantsi ba shi ya aikata ba.
Eh.
Sai aka zo sai a zuciyarsa shi ya kulla wata niyya wacce ba ita yake nufi.
Ai shine sai ka ce kamar a tsaya ka ji, sai ka ce me?
Mutum ne aka sani.
Yanzu misali kai ne sai na ganka kai da wani. Na ce kai ya na ganka da wannan? Ka ce dan uwana ne. Na ce ka rantse, ka ce wallahi summa tallahi dan uwana ne. Kai a ranka kana nufin dan uwanka Bahaushe. A'a, ba shi ma dan uwanka Bahaushe. Shi kuma a gurinsa yana nufin me? To shine misalin, ka gane? An gane yanzu? To a ƙaro mu wani misalin, wannan dai ni na ba da kai da kaina na bayar. Kai ne ka rantse wa mutum akan wani abu, amma shi a ransa yadda ya ɗauka daban, amma kai a ranka kai aka san haka kake nufi. Ko? Misali kamar abin da ake rawaitowa na al-Imam Ash-Shafi'i, inna at-taurata wal injila waz zabura wal qur'anu hadhihi, shi a ransa me yake nufi? In yatsu. Shi wanda ya rantse, wanda yake bayani kai me yake ɗauka? Waɗannan abin da na jero. Yanzu in nace da Kano, da Kaduna, da Katsina, da Daura, kaga waɗannan me? Kai a gurin ka garuruwan da na lissafo, ni kuma a gurina kaga waɗannan ƴan yatsun nawa? An fahimta? An gane da kyau? Ni a raina akwai abin da nake nufi, kai kuma akwai abin da kake nufi. To shine, an gane da kyau? Yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, babu man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha. Mutum ne ya rantsi akan wata rantsuwa, akan wani abu, sai ya ga wata rantsuwa ita ce tafi. Wallahi ba zan je ba, sai kuma daga baya ya zo yana da dama, a a to ai kuma nace ba zan je ba akwai matsala, zuwan shi yafi. Me yasa? Saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. To ya zai fara'a ghairaha khairan minha, sai ga watanta ita tafi alkhairi, to me zai yi? Qala haddathana Ahmad ibn Abda qala akhbarana Hammad bin Zaid qala haddathana Ghailan bin Jarir an Abi Burda an Abi Musa qala, daga sayyidina Abi Musa al-Ash'ari Abdullah bin Qais, Allah ya kara masa yadda, ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi rahatin, mun je mun samu manzon Allah tsira da mace Allah suka tabbata gare shi cikin wasu tawaga na mutanen garinmu, muka je muka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min al-ash'ariyyin, daga kabila ash'ariyawa kabilan mu. Nastahmiluhu, muna neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke mu akan abin hawa. An fahimta? Ya dora mu akan raƙumi mu je yaƙi, ko akan dawakai, ya dai ba mu abin hawa da za mu je yaƙi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ce, wallahi ma ahmilukum. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya rantsi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi, ma'ana na rantsi da Allah ba zan ɗauke ku ba. Wa ma indi ma ahmilu alaikum, a guri na babu abin da zan ɗauke ku akai, ba ni da ba abin da zan ɗauke ku akai. Qala, sai Abi Musa ya ce, falabithna ma sha Allahu, sai muka zauna gwargwadon yadda Allah ya kaddara za mu zauna. Muka zauna ɗan jim kaɗan. Thumma utiya bi iblin, sai aka kawo mana, sai aka kawo utiya bil bina'i lil majhuli kenan, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raquma. Fa amara lana bi thalathati gurril dhura, a bi thalathati zawdin ko, sai ya ba da umarni a ba mu thalathati zawdin. Zawd garki daga 3 zuwa 10 shi ake cewa zawd, ko daga 5. Amma zawd a nan sai a ce sai ya umarta a ba mu tagoyi mata guda 3, shine zawd din take nufi. Tagoyi, taguwa ta tara kuma guda 3. Gurri zura, ko me gidan da Hausa? A? Ban ji ba. Menene ma'anar gurri zura? Ya aka shiru? Gurri zura. A ba a sani ba? A to yanzu an ce gurrin mu'ajjalina, gurri zura masu hasken me? Na'am? Ƙafafu? Yawwa, dama dan a rubuta na yi wannan tambayar. An gane? Zura jam'u dhirwa, dhirwatu shay'in bi ma'ana a'lahu. Ko zirwatu ga hadisi can ma zirwatu ake gurri dhura, dhura jam'i dhirwa, dhirwa a'la shay, saman abu. Masu hasken tozuna, ba tozan ne fari ba, abin nufi ƙosassu ne masu kitse a tozansu, shine gurri dhura, masu hasken tozaye, tozansu akwai kitse, akwai alamar ƙoshi, lafiyayyu. Falamman talakna ma'ashar mustahmilina kenan, yayin da muka juya mana tafiya, mu da muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke mu, muna cikin tafiya, qala ba'duna li ba'din, sai wasu mu suka ce da wasu, a'a ya kuma ma za mu tafi, ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nastahmiluhu, mu ɗin nan fa mu ne muka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna neman ya ɗauke mu abin hawa, fa halafa Allah yahmilana, kuma ya rantse ba zai ɗauke mu ba, thumma hamalana, kuma yanzu gashi ya ɗauke mu, abin nufi ya ba mu abin da za mu hau, bayan kuma da yayi rantsuwa ba zai ba mu ba. Gaskiya akwai matsala. Irji'u bina, kuma koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa atainahu, sai muka zo muka sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qulna ya Rasulullah, muka ce ya ma'aikin Allah, Inna atainaka, ɗazu muka zo maka muna nema, nastahmiluka, ka ɗauke mu akan abun hawa, abun nufi ka ba mu abun hawa mu je yaƙi. Fa halafta, ma'aikin Allah ka rantse, Allah tahmilana, ba za ka ɗauke mu ba. Thumma hamaltana, kuma yanzu gashi mun ga ka ba mu abun, to shine muka dawo ku kamanta rantsuwar da kai ne. Fa qala wallahi ma ana hamaltukum bal Allahu hamalakum. Yace eh haka ne, amma na rantse da Allah ba ni ne na ɗauke ku ba, Allah ne ya ɗauke ku, ni ba ni na ɗauke ku ba. Inni wallahi, ni da kuke gani na rantse da Allah, insha Allah, in Allah ya yarda, la ahlifu ala yaminin, ba zan yi rantse akan wata rantsuwa ba ko mecece. Fara'a khairan minha, ga watan ta tafi ta alheri, illa kaffartu an yamini, sai na yi kafarar rantsuwata. Wa ataitu alladhi huwa khairun, sai in je wa abin da yafi alheri. Aw qala ataitu alladhi huwa khairun wa kaffartu an yamini, in je wa abin da yafi alheri in kafara rantsuwata. To kaga yanzu an ba mu waraka. Ai ya rantse, in ka zo wallahi ba zan ba, sai a ce asha ya rantse, sai ku ce a'a a'a, ku yan ziga ne, ka san ai ya riga ya rantse, ayya ya za ku ne tunda ya rantse, sai a ce a'a akwai yadda za mu yi da shi. Kaga zo ya haƙuri, mun san ranka ne ya ɓaci, mun san abu al'amuran rayuwa mutane sai haƙuri, ka yi haƙuri, a yi haka. To ya zaka da rantsuwa ta? Eh to ai rantsuwarka mai sauƙi ce, ga kafara, kai kafara rantsuwarka bala, ba shikenan ba? To me kun yan ziga su ziga su ce to ai babu kafara, ai ba ai ya riga ya rantse, sai a ce a'a da ya rantse ba akwai kafara ba. To duk abin da zaka yi a musulunci aka ce kana da ƙofa akwai daɗi, amma aka ce an kulle akwai matsala. Na ba da misali, kana da waya kan ta samu matsala, aka ce ai ba a gyara ta, sai ka ji ta fita a ranka ko tsadar ta. Aka ce a kwantar da hankalin kwana, ai da ka ji ana sai da shi za a sa mata, sai ka ji sanyi a ranka. To duk abin da zaka yi in aka ce akwai mafita to zaka ji daɗi.
Malam, kamar idan ya rantse ba zai abu sai ka sa shi.
Eh. Na'am?
Sai kai masa wa'azi ki.
Eh.
Sai ka ce ki ka fara ci gari kai za ka iya masa.
Saboda daga ɗorawa kai? Ya yi rantsuwa ce ba zai ba. Kai mai nasiha ya ce, kace kai kafara, sai ya ce
A'a, ba wai yayi kafara ba, sai aikata abu. Ya ce ba zai ba zai wani abu wani kuɗi ba, sai kai masa sai aka ce ba ya.
Sai ya ce to na bashi.
Ya ba ya kace kuma kai kafara, ya ce ba zai ba, kai za ka iya masa.
Eh to tunda kai ka bashi wata shawara sai ka ɗauka wa kanka. Za ka iya masa.
Kai a karan kanka ba ya ka ba ya ka ce ba.
A me kafarorin nan option nawa aka bayar?
A'a, na ce.
Tsaya, option nawa aka bayar?
Da.
To azumi sai ka ce to ba zan azumi ba, amma akwai me? Sai ka je ka dafa abinci ka ce Allah wannan kafara wannan a ranka, ba shikenan ba? Me ka ji?
Ya.
Na ji ka ce ka ji.
A wai nan ya ce shi ba zai ba, kai ka ɗauke ba.
Imana, ai da ma kai mai wa'azi. Ya ji wa'azin kai ya ce ba zai ba da abu kuma ya bayar yanzu, sai ka ce ka fara, sai ya ce ba zai ba. Ai kaga ya taba Allah. Kai kuma tunda ka san haƙƙin Allah ne a kansa sai ka kuɓutar da shi, shikenan. Ruwanka ne ka bashi labari, ka ce to wani ka fara nan da baka yi ba nema. Ko? To. Saboda haka in ka tashi zaka yi wa'azi da kai sai ka ce to wani da ka ce ba za ka yi abin nan ba, ka yi shi ya fi, ce to shikenan zan ba shi, sai ka ce za fa kai ka fara amma. Kowa? Gaga? Wa alaikum salam. Na'am? A'a shi yake magana. Eh. Ai ni da ban bani hurumi Malam Musa Gaza. Eh. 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 A kafara? Ai shi zaka ga yan geography da yan geology da shauransu. Ai ko da bayanin za su yi, za su ce yau insha Allah mu musulman cikin mu, ko ba haka ba? Kaga ai daɗin musulunci kenan. Yau insha Allah yanayin Abuja zai kasance kaza, yau insha Allah yanayin Kano zai kasance kaza. Wannan ilimi ne, ba wanda ya sai kare tashi ko ba saban Allah ba ne. Amma rantsewa za a yi to wannan in mutum ya rantse sai ya kafara. So ai ba geography ba ko me ki ba ruwan Allah da geography sai mutum ya rantse. Dan zai ce ai ilimi ne, ai da ba a ce ilimin ka laifi ba ne, rantsuwar da kai ce, dan ba ruwan Allah sai ya ki kuma. Hasashe ne da ilimin ka ya nuna maka, shi kuma Allah ina ruwansa. Aha.
Eh.
A gaya masa a lallaɓa ya yarda. To kuma ana ce masa to in ya ce to zan yi. Sai kuma ka ce masa Kuma za ka yi kafara.
Akwai kafara. Eh.
Hakan ya jawo ya ce
Ya ce a'a, ni Allah inda sai ne kafara ba zan ba.
Ne kafara ba.
Eh. To sai ka kalli maslaha. Me maslaha? Gaskiyar magana akan kafara dai ni zan ma to. Ni zan ma ba dai kafara bace ba, to zan ma kafara.
Garin ka tashi za ka
A to dama ba daidai ruwa daidai kurji ba. A to yanzu misali shi yana da damar yantawa ko yana da damar tufatar da mutum, ci haka idan tsohon mutum sai ka yi wa mutum 10 ɗinki, to kai ma baka yi wa kanka ba. Ya ce to a ba ruwan Allah, Allah ne ya ce kai sai kai wa mutum 10 ɗinki. Shi yasa ita rantsuwar mataki guda uku. It'amu asharati, zaka ce da mutum 10 min ausadi ko min ausadi ma tud'imuna ahlikum, tsaka tsakiya abin da kuke ci da iyalinku, tsaka tsakiya kaka sai shinkafa mai tsakuwa, kaka sai Thailand, yan buhu dai mara tsakuwa, ita ce tsaka tsakiya. Zaka ce da mutum 10. In ba haka ba fa auki suwatuhum, kai masu tufafi guda 10. Mutum 10, ni ma na yau kai na ato ina ruwanmu, ai kai rantsuwa. To in ba haka ba fa au tahriru raqaba, ka yanta wuyayi. Kowanne mataki na ɗaya, na biyu yafi na ɗaya, na biyu, na uku yafi na biyu. Faman lam yajid, kaga Allah yana kallon ka. Idan baka samu dama ɗaya, biyu, uku ba, to wannan kaga dama salasata ayyam, sai kai azumin kwana 3. Zalika kaffaratu aymanukum, wannan shine kafarar rantsuwa ku. Idan halafta, in kun rantsi, fafazu wafazu aymanukum, kiyaye rantsuwa ku daga yau, kaka ƙara yi, shikenan. قال حدثنا علي بن موسى وعبد الله بن عامر بن زرارة قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن عبد العزيز بن رافع عن تميم بن طرفة عن عدي بن حاتم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين فرعى غيرها خيرا منها فليأتي الذي هو خير وليكفر عن يمينه. Ya je wa abin da ya fi kafara, ai abin da ya fi alheri ya aikata, sai ya kafara rantsuwarsa. قال حدثنا محمد بن أبي عمر العدني قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا أبو الزعراء عمرو بن عمرو عن عمه أبي الأحوص عوف بن مالك الجشمي عن أبيه قال: قلت يا رسول الله، نتي يا مأيكين الله، يأتي ابن عمي، دم بفانا ne zai zo mini, fa ahlifu alla udiyahu, in ce wallahi bazan bashi ba, yazo ya tambaye ni kaza, ya tambaye, rantsi bazan bashi ba, wala asilahu, rantsi bazan sada mai da zumunta ba. Qala kaffir an yaminika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mai sauƙi ne, yo kai ka fara rantsuwa kamar sai ka bashi, shikenan magana ta kare. Babu man qala kaffaratuha tarkuha, wanda ya ce kaffarata shine me barinta. To wannan hadisin sun ce sahihul matni da'iful isnad. Eh. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن نمير عن حارثة بن أبي الرجال عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف في قطيعة، wanda ya rantse fi qadi'ati rahimin, a wajen yanke zumunta, ya ce wallahi tunda haka ne ba zan ƙara jewa mai zumuntar ba, amma yanke na daina zuwa gurin su, na yi kaza, na ya fushi, ya rantse ba zai abba, ya fushi, ya ce wallahi ba zai ba, tunda haka ne yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Aw fi ma la yasluhu, ko kuma ya rantse a cikin abin da babu masala a ciki, bai kamata ya rantse akan wannan ba. Fa birruhu Allah ya timma ala zalika, to ladansa, da'arsa, nagartarsa kada ya cika wancan din, ya saba, ma'ana kada ya yanke zumuntar, ya saba wa haka, ya yanke zumunta, a'a, ya sada zumuntar, sai me, sai ka fara. قال حدثنا عبد الله بن عبد المؤمن الواسطي قال حدثنا عوف بن عمارة قال حدثنا روح بن القاسم عن عبيد الله بن عمر عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: هذا الحديث منكر، حديث منكري. من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليتركها فإن تركها كفارتها. Ai kaga wannan ai ya saba wa komai. Wai Mutum ne ya rantse akan abu ba zai ba, ko kuma zai yi, sai kuma daga baya ga bai kamata ba, wai to wai barin wannan abin da yayi wai kafara ne. A'a, kuma ai ya rushe ma littafin gaba ɗaya, Kitabul Kaffarat din, ko in ba haka ba ai mun faɗa girmama Allah ne subhanahu wataala, dan a girmama Allah. To ya zanto abin ya zama haka, ya zama akwai wasa ke. Babun kam yut'imu fi kaffaratul yamini, shi ma na hadisin da'ifi ne, ya saba wa da aya ta Alqur'ani da ta faɗa. قال حدثنا العباس بن يزيد قال حدثنا زياد بن عبد الله البكائي قال حدثنا عمر بن عبد الله بن يعلى الثقفي عن المنهال بن عمرو عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كفر رسول الله صلى الله عليه وسلم من تمر وأمر الناس بذلك، فمن لم يجد فنصف صاع من بر. Wannan ya saba wa abin da yake sanani. Babun min awsati ma tud'imuna ahlikum. Ku ciyar a babun kafara, ku bayar da tsaka-tsakiyar abin da kuke ciyar da iyalinku. To abin da aka fi ci a ƙasa Hausa mu dai nan, me aka fi ci? A'a, a'a, shinkafa ita aka fi ci. Cewa aka yi me aka fi ci? Shinkafa. Da kai da shi da shi da shi, dukkaninku in ka jera guda hudun nan, Allah yadda ba za ka samu kun yi tuwo da rana ba. A'a, sai ka ce eh, kai matarka ta yi tuwo misali, eh, tuwo kai ma tsaya ka ji. Idan ka ɗauki kaso 90 cikin 100 ko 80 na nan a nan garin ba, a kyakkyawan zato abincin rana me suka ci? A kyakkyawan, don yanzu ai yanzu aka kira ka aka ce ito shi ne, to shi kenan, me kake so baya kwanan dawa 500? A to ai shi ne. Idan ka kula kai da kanka yanzu aka ce a kula a nan me muka fi ci, shinkafa za ka faɗa. A'a, ka dai tsaya tukuna nan, haka ne? To da daddare fa sai a ce eh, da tuwo ne a ƙwarai kuwa. Ka yadda da magana ta, baka san mutane ba ne, kai ma da daddaren ba tuwon kake ci ba. Shi ne rashin nauyin ne ya sa wasu suma ba sa yin tuwon. Ka gane? Yanzu kai so kake sai a yi tuwo a maka mutane 10, shi kake buƙata. Min ausadi, to mu je min ausadi ne. Tuwon me? A'a, to dawa kuma ai ba ita ce ausadi ba. Ai in ma ausadi za a ce to ya ɗauki masara. Ya ɗauki masara. Ko? Shi ai ka kula ba ci aka yi fa mafi ƙasa ba, ba mafi tsaka tsakiya. Kai sai dawa kake ta ɗauka ina ta kauce ma, to mu dawo min ausadi tsaka tsakiya. Za a ɗauki na? A abu ya haɗa shi da ita sai dai ganta gona ya wuce ba. Ba shi da alaƙa da dawa. Eh to ai shine da muka kalli irin ka sai muka hukunci da duk abin da yake faruwa a wajen mutane shine. A ƙwarai kuwa, a majority da ma muke amfani da shi ai. In ma dawa ce, ai ba dawa zaka bayar ba, ce akai ka ciyar da su. Kai nufin ka ɗauki dawa tebur ɗaya kenan a ba mutum. A'a, tuɗi imuna aka ce ka ciyar. In ma ka ce ɗanye ne, min awsat ma tuɗimuna ahlikum. Kai da kai rantsuwar ma tuɗimuna, ma min alfazul umumi, abin da kuke ciyar da iyal, to kai da kai rantsuwar me kake ciyar da iyalinka? Ya to shine ai abin da ka faɗa da shi za a yi ma hukunci. Sai a bayar. In ma yanzu Jamilu mu je ma dawa ce. Auki su wato mu shi ma dawa ce. Alal aƙalla dai zaka sai masa yadi ɗan 3,000 mafi arha kenan ko? To mu 3,000 sau nawa? Sau huɗu. A'a, sau huɗu. 3,000 sau huɗu. Ba shine yadi huɗu ba? Dubu nawa? 12,000 sau 10. Dubu gaba ɗaya ma kuɗin ko 150 ma ba bai kai ba. To ka gani ma ake ta wani raki. To tsaka tsakiya kenan. In ba haka fa aw tahriru raqaba. To yan tauyaye yanzu kaga wannan shine zai ɗan ja. Babu baiwa.
Ko sai a ce in za a yanta baiwa aƙalla za a kashe nawa, sai a kalli kuɗin da za a ɗauka sai a yi amfani da su. Miliyan 1 ce ko miliyan 2, ba kana da su a ajiya ba, sai ka ɗauko ka bayar. Faman lam yajid, domin Allah ya san za ka yi wa yau, kana da damar ka tufatar sai ka ciyar. To faman lam yajid tana nan. Wa alaikum salam. Eh.
Hawa hawa ne, amma mu al'adar Hausawa ko idan mutum zai kafara kana su kai azumi.
Ko yau ai shine muke tunanatawar, na yi wannan shi faɗa kuma yanzu ma dai na maimaitawa. Matakai ne na hawa hawa. Ai mun faɗi wannan matakin farko me ciyarwa, in ba haka ba tufatarwa, in ba haka ba yantawa. Shine ai yanzu maganar ma da ne, fa man lam yajid, wanda bai samu ba, kakka zo ka ce in Allah yana kallon ka haro da su azumin nan, a'a, wa za ka yi kafara nan bawan Allah ba kanka ba. Allah labil mirsad, aya ta 14, zai same ka, zaka same shi a madakata. Sai ya zo ya ce to gashi na ce kai kaza, ka ce a rabu da su, yanzu an rabu da su din, gani ga ka. Ai addini dama ba ra'ayi ba ne. Da haka lalle kan magana ka haka ne Malam Musa, mutane su dama ai mutane kawai sun ɗauki me kila ko yanayin da suke kallon suke. To azumi na kanka, to ai wani azumin ma ba zai ba ko? Eh.
Gabar yantawa.
Eh.
Mutum zai iya zuwa gidan fursunoni haka?
Ai dama yanzu shi ake kiyasi, sai a ce idan yantawa ne za a nawa, sai a ce eh zai iya kawo ba ma wani yawa fa miliyan 5 ko miliyan 6. To shikenan, sai ka je gidan yari, sai a tambaya wannan, eh wannan bashi ne ake bin sa, ba kuma kuskure ba, ba kuma ganganci ba ne, kuskure ne kaza ne, wannan dan kasuwa ne ma da yana da shago kaza, jarinsa kaza, sai ka yi wannan kan 20,000 aka ɗaure shi, wannan kan 50,000, wannan kan, sai ka fakku raqaba ko. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن سليمان بن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال كان الرجل يقوت أهله قوتا فيه ساعة. Yace to mutane hawa hawa ne, wani a cikin mu zai iya ciyar da iyalinsa abincin da akwai yalwa. Wa kana ar-rajul yaqutu ahlahu qutan fihi shidda, wannan kuma mukutiri ne iri na sai da kyar ake samu abin da za a ci da safe ko rana. To sai a ce to eh wannan yana da yalwa, ku kuna nashe nashe ku ci ku koshi da safe da rana da dare. To fa nazalat, sai Allah ya saukar da min awsat ma tuqimuna ahlikum ko eh shi ke. Babu nahai an yastalijja ar-rajulu fi yaminihi wa la yukaffira. Kaji ko magana ta da ta biyu, babin da ya zo na an hana mutum ya doge ya ce ai wallahi sun matallahi tunda na rantse ba wanda ya isa ya sa, a'a ba a yalija daga lajaja, shine yake cewa da an kallajaja alala ulfa innaka ba da shaybi kazzaba ko lokacin da ya abin lajaj. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا محمد بن حميد المعمري عن عمرو عن همام قال سمعت أبا هريرة يقول قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم إذا استلج أحدكم في اليمين, إن ديونكو يدوجي أتكر الرسوة فإنه أعظم له عند الله من الكفارة التي أمر بها. إن يدوجي يترجي يتي والله بزي مطابا بزي canza kafara sa, wannan yayi sako akan kafara da Allah ya umarce ku ku yi kawai yayi kafara mana, dan me zai tsaya ya ce tunda ya rantse ba zai ba. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يحيى بن صالح الوهاذي قال حدثنا معاوية بن سلام عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نهوا. باب إبرار المقسم, wannan shi ma mun magana kuɓutar da wanda ya rantsuwa. Amma mun faɗa gaskiyar magana, mutane mu ji tsoron Allah, ko ba haka ba? Ai na ma yi faɗi maganin abu, wallahi na rantsi yau wallahi sai ka bar 10,000. To saka ne? A to ai na rantsi, to da ka rantsi ina da ita ko? Na rantsi wallahi sai ka ban 50,000. Ya ce to zo kai wa ga mana da ita. A to ni da wallahi na rantsi, na riga na rantsi. Ka ce to shikenan, kyar kyar kyar, sai ka ci ga 10,000.
Ka je ka ciyar da mutane. Ka gani ka raba da ita, kai ma baka amfana ba, ka kuɓutar da rantsuwarsa. Ai wallahi rantsiya ne yau sai ka bani waya hannunka, sai ka ce na rantsa da Allah ko wallahi ba zan baka ba. Yanzu ya za yi? Saboda idan aka wannan ana amfani da su ne inda hakan ya kama. In ba haka ba, ka buɗe wannan ƙofar kawai, a kawai mutum yana zaune sai ya zo ya ce na rantsa da Allah sai ka ban mashin ɗinka, haka kawai kai ka sai mai. In kamar abu ne ya faru na masalaha, shine wanda na bayar misali, a ce to wane, tunda kai ka tura mu wakilci, matan nan taka na ji abin da ya faru, sun ce kuma ka rantse ba za ka mai ita ba. Ce gaskiya ne. To gaskiya ko kuma sun eh haka ne. To gaskiya fa na rantse na ce sai ka mai da ita. Da haka yanzu ka kuɓutar da rantsuwa ta, ka mai da ita, kai sai kai kafara. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن علي بن صالح عن أشعث بن أبي الشعثاء عن معاوية بن سويد بن مقرن عن البراء بن عازب قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بإبرار المقسم. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mu mu barrantar da wanda ya rantsuwa. Mataki na ɗaya kenan. Mataki na biyu, kai zo kai ne kai, wallahi summa tallahi ba ni ba ne. To wannan mun faɗa muku jami'an tsaro su suke da haƙƙin ganewa. In ba haka ba, yau mutum da dama zai aikata abu sai ya rantse bai ba. Wani ma sai ka tausaya mishi, ka ce to ya ce bai ba, kuma wallahi da an buga za ga yayi. To jami'an tsaro su suka fi sanin rantsuwar gaskiya ko ta ƙarya. Jami'in tsaro in ya zo ya zo da kai, farko me yake fara duba? Eh, idanuwanka. Ai ido shi yake ba da sako. Kana kallon idon wani kasan wallahi cutar sa kai, sai dai ba yadda zai, amma da kaga idon wani kasan ƙarya yake. Ido, jami'in tsaron ya zauna ido yake fara gani. An gane da kyau? To in mutum ya rantse kada ce wallahi ban ɗauka ba, ce to ai kuma yanzu kai kaɗai maka gani a gurin, to ni dai wallahi ban ɗauka ba. To ba dama a ce ya ɗauka, ko kotu ce sai dai taitai mai tambayoyi da hanyoyin da za a bi tunda ya musa. An gane? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن يزيد بن أبي زياد عن مجاهد عن عبد الرحمن بن صفوان أو عن صفوان بن عبد الرحمن القرشي قال لما كان يوم فتح مكة، رانا داك فتح مكة، جاء بأبي، سنزو بابانا، فقال يا رسول الله، سنتي يا مايكن الله، اجعل لأبي نصيبا في الهجرة. يا مايكن الله، ina so babana a sanya mai wani kaso na hijira shi ma ya samu lada. Faqala innahu la hijrata, ya ce to ai yanzu babu magana hijira, wani ladan hijira zai samu kuma babu magana hijira, hijira kam ai ta kare. Fandalaka fadakala ala al-Abbas, sai ya fita ya je wajen Sayyidina Abbas. Faqala qad araftani, ya ce Sayyidina Abbas ka gane ni? Qala ajal, ya ce eh. Fakaraja al-Abbas fi qamisin laysa alaihi rida'un, sai Sayyidina Abbas ya fito da riga ko mayafi ma akan ta babu, ya fito haka. Faqala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, kada arabta fulanan, na gane wani, wallazi bainana wa bainahu, kuma na gane alaƙar da ke tsakanin mu shi. Waja'a bi abihi li tubayi'ahu, ya zo na mahaifinsa kai mai mubaya'a, shi ma ya samu ladan hijira, alal hijira. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma yake ce innahu la hijrata, to ai an daina hijira, dama hijira ana barin garin kafirci ne, to makan ma yanzu musulmai ne, an mai kauya, to kuma a ban maka aje ina kuma. Fa qala al-Abbas aqasamtu alayka, ka gani ko? Sai Abbas ya ce to ai na riga na rantsi na ce sai kai mai. Famadda annabi sallallahu alaihi wasallam yadahu, kaga ko sai manzo Allah sai ya mika hannunsa mai daraja da albarka, famassa yadahu, sai ya shafa hannun wannan bawan Allah ya mai mubaya'a. Faqala abarartu ammi, ya ce na kuɓutar da rantsuwar baffana, amma dai wala hijira ta ba fa magana hijira. Ko da dai hadisin da ifi. Kun tuna hadisin yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗanta ba shi da lafiya, an aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya aika ta ce to ai na rantsi na ce sai ya zo. Ko? To kaga abu ana iya yin wannan ne akan abubuwa guda biyu, abin da zai yiwu ga wanda kai isa da shi. Kana ina Lagos, kuma wallahi na rantsi na ce ka zo Lagos. A ayo saka ne? Ko kuwa? Kaga ba zai yiwu ba. So abin da zai yiwu da kuma wanda ya aminta, ba haka ba a kawai ka rantsi. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا الحسن بن ربيع عن عبد الله بن إدريس عن يزيد بن أبي زياد بإسناده نحوه. قال يزيد بن أبي زياد: يعني لا هجرة. باب النهي أن يقال ما شاء الله وشئت. An hana, akwai haƙƙin Allah subhanahu wataala. Ba a cewa in Allah ya yadda kai ma ka yadda, sabon Allah ne, shirka ne. Ba a cewa ba dan ma taimakon Allah ba, da taimakon suwa ne, sabon Allah ne, shirka ne. Sai dai ka ce ba dan taimakon Allah ba, sannan kuma suwa ne sun yi ƙoƙari sun ba da agaji, ai da wannan labarin ake, to wannan yayi. In ka ce ba dan Allah ya taimaka ba, sai ka ce sannan kuma, sannan shine ma'anar summa tufidu tartibi ma taraki, sannan kuma suwa ne sun yi ƙoƙari sun ba da gudunmawa sun taimaka, kaga yadda ka gina kalmarka, wannan babu laifi. Amma ka ce ai ba dan Allah ya yadda ba, wani ma ya yadda, a'a, ka yi shirka, ka shigar da Allah, ka shigar da wani Allah a cikin Allah, Allah miri ɗaya. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا أجله الكندي عن يزيد بن الأصم عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا حلف أحدكم فلا يقل ما شاء الله وشئت. Inda ku zai rantsuwa, kada ya ce abin da Allah ya so da abin da kai ka so, walakin li yaqul ma sha Allah thumma shi'ita, sai dai ya ce abin da Allah ya so sannan kuma ka so. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الملك بن عمير عن ربيع بن حراش عن حذيفة بن اليمان أن رجلا من المسلمين رأى في النوم. سيدنا حذيفة Allah ya ƙara masa yadda ya ce wani mutum ne a cikin musulmai yayi mafarki, annahu laqiya rajulan min ahli kitab, ya hadda wani mutum cikin ahli kitabi, faqala ni'mal qawmu antum, sai wannan ahli kitabi ya ce da wannan musulmi a cikin mafarki, madalla da musulmai, madalla da musulmai ku, madalla da mutane musulmai kai, madalla da musulunci, madalla da musulmai. Laula annakum tushrikuna, kaga mushriki ne ke cewa wasu yin shirka ko ba dan dai kuna yin shirka ba. Taquluna ma sha Allah wa sha'a Muhammadu, kukan ce Allah ya so sai kuma ku faɗa haka. Wa zakara zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ama wallahi in kuntu la a'rifuha. To nan ku kiyaye da fasara. Sai manzon Allah in kuntu bi ma'ana ma nafiya zaka kawo, ma kuntu la a'rifuha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ni ban san haka ba, ai ban san kuna faɗan haka ba, amma in kuntu la a'rifuha zaka ce me, ai dama na san haka. To ba wannan fasara bace ba. In kuntu la a'rifuha, ai ban san haka ba, ai ban san kuna faɗan wannan ba, da tun na hana ku. Shine takadirin zancen. Qulu ma sha Allah thumma sha'a Muhammadu, ku ce Allah ya so sannan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك الربيع بن حراش عن طفيل بن سخبرة أخي عائشة لأمها عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. باب من ورى في يمينه. To wannan wai babin da ya zo na wanda yayi tauriya, wanda yayi tauriya a me, a cikin rantsuwarsa. Kai waye wannan? Dan uwana ne. Ka rantsi wallahi dan uwana ne, ashe kana nufin dan uwanka me, Bahaushe, shi kuma yana nufin dan uwanka na me, na jini. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل وهو السند قال وحدثنا يحيى بن حكيم عن عبد الرحمن بن مهدي عن إسرائيل عن إبراهيم بن عبد الأعلى عن جدته عن أبيها سويد بن حنظلة قال خرجنا نريد رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعنا وائل بن حجر. Muka fita muna nufin za mu je Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da mu akwai Wa'il bin Hujr. Fa akadahu aduwwun lahu, sai wasu makiyansa suka kama shi. Fataharraja nasu an yi halifu, sai kowa yake jin zafin kai rantsi. Makiya sun kama shi kuma kashe shi za su ko su tafi da shi, kuma kowa a cikin mu tsoro yake ji kada ya rantsi. Fa halabtu ana, ni kawai sai na zo na rantsi. Annahu aki, nace wallahi dan uwana ne, na rantse. Fakalla sabilahu, sai suka ce to shikenan, tunda dan uwanka ne ku je ku tafi. Fa ataina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muka je wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa akabartu anna alqauma taharraju an yahlifu, nace ma'aiki Allah, an kama bawan Allah nan. To a cikin mu kowa yana jin nauyin kada ya rantse Kuma ya san kan ƙarya ya rantse. Fa halabtu ana annahu aki, sai na rantse nace dan uwana ne. Fa qala sadaqta, al muslimu akul muslim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai gaskiya mana, ai musulmi dan uwan musulmi ne. A wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da magana ku ta dazu cewa me rantsuwarka zuwa ga wa a ka'idar musulunci shine rantsuwarka zuwa ga abin da wanda ka rantsuwa ya yarda da kai ko ya gaskata ka. Kai ba a duba me niyyarka, amma a nan kuma me aka duba? Bari mu karasa, ina zuwa. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا هشيم عن عباد بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما اليمين على نية المستحلف. Shi yasa na hana ka kai magana. Ita rantsuwa tana kan niyyar wanda aka rantsewa, ba wanda ya rantse ba. Kaji ɗaya ko? Na biyu. قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا هشيم قال أنبانا عبد الله بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينك على ما يصدقك به صاحبك. Ita rantsuwarka da ake ɗauka a ma hukunci ita ce wanda ka rantsuwa ya gaskata ka yadda. To yi magana ka.
Yanzu kamar sai aka nuna wajen sai mutum ka kuta da ya ce ɗan uwa na ne, ka rantsi akan ɗan uwansa ne, ka mai ɗan uwanka ne. To kuma in za ka yi kafara, shi kuma aka tafi aka ce haka ne, ya ce eh haka ne. To malam,
Ai da aka ji kai yanzu ka kirkiro wani hukunci ne. Ka ce in mutum zai kafara, can fa hadisai ne guda uku a zahirinsu kamar sun ci karo da juna. Hadisi na farko ya ce ma'aikin Allah tafiya muke, aka kama Wa'il bin Hujr, kuma Allah kashi shi za su, kuma cikin mu kowa yana jin tsoron ya rantse, ni kuma na rantse na ce dan uwana ne. Yanzu ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imana ai musulmi dan uwan musulmi ne, ya ce ya kafara. To dan me za ka hukuncin da ba a kawo ba? A'a tsaya, ya ce ya kafara. Ai kai cewa kai in mutum ya ce dan uwansa ne sai ya rantse zai kafara, to shi ma wancan sai ce eh shi ma zai kafara.
A kana nufin wannan wanda malam kamar abin
Wanda aka kare din.
Kamar a biya da kai shi yau kana in an yi misali wannan ɗin, shi wancan wanda aka tambaya ɗin, shi wannan a ƙa'ida ya faɗa abin da yake da kuskure ne zai yi kafara.
Ai shi ne muka ce waye ce ya kafara?
Akwai shi wancan hadisin kas ne ko am.
Ba haka yake nufi ba. Kai ai shi ne nace mu je.
Malam, abin da ni nake nufi A cikin bayanin ka na farko can da kai na shimfiɗa, a wanda zai yi kafara.
Shi ne zaka faɗa.
Alal misali kamar ya yi abu kamar ya yawa kamar ya ce wajibi. Matar ka na rantsi akan za ka koma da ita a yau.
Eh.
To yanzu da aka tambayi jami'u. Kana cewa sai ya ce eh ya yarda. Kafin to. Amma idan ka bi wannan kafara da ni ya tabbatar da abin da na faɗa, to ni ma na da ni ma akwai kafara a kan.
Sai ka A'a, babu. Kuma ba ta da alaƙa da hadisin. Shi yasa kai kake magana kas ko am, kai naka kenan. Wallahi summa tallahi na rantsi matarka sai ta koma. Haka na ga mutanen mun baro ma aka za ta koma. Sai ya ce to shikenan. Yayi me? Ya gaskata ka, ya barantar da kai yanzu kenan, ya barantar da rantsuwar ka lafiya kalau. Ka mai da mu baya ne. Nan cewa aka yi rantsuwa ana fitar da hukuncin rantsuwa ne akan abin da ka rantsewa mutum akai idan akwai tauriya. Me ya tauriya? Tauriya shine ka faɗi wani abin da kai a ranka ba haka kake nufi ba. Badda babu ne. Misali, manzo Allah sallallahu zai tafi yaƙi, sai ya ce to jama'a za mu fita yaƙi. A ƙa'ida wajen Kaduna zai yi, amma sai kama hanyar Maiduguri. Warra da gairiha. Sai an yi doguwar tafiya za a zagayo a dawo hanyar can saboda ɓadda bami. To tauriya shine wani abu da yake ƙarya ne amma a zahiri ba ƙarya ba ne. Dan uwanka ne, dan uwana ne. Haba wallahi. To ku je. Ƙarya ne. Shine tauriya. Ita tauriya ba ƙarya bace amma ta yi kama da ƙarya.
Hukuncin ta daban za mu zo, shine abin da yake da ma'ana guda biyu, za mu zo kan hukuncin ta. Me baka gane ba ya dame ka?
Yanzu da aka ce wallahi ɗan uwana ne, shi kuma aka tambaye aka ce ɗan uwanka, kai ɗan uwansa ne, ya ce eh.
To shi zaka ji ya tabbatar. To ni din ma da nace dan uwana ne, a hadisi sai aka ce bai kafara ba. To balantana shi wancan ma da ya ƙarfafa maganar. Eh, shi tabbata waye abin nufi, na gane maganar ka kai. Ƙarya fa, kuma shi wancan ya goya wa ƙaryar baya. Kenan in hukuncin kafara ya kama wannan, shi ma ya kama wancan? Shine ya kama shi? Bai kama shi ba, kuma sannan hukuncin kafara bai kama ba. Ka gane yanzu? Ka gane? Eh, me kake so ka ce, liman? Da haka in an faɗi abu, in ka rantse akan abu, hukuncin rantsuwarka yana kan me? Wanda ka rantsewa akan abu, to hukuncin yana kan wannan wanda kai wa rantsuwa, ka ce da shi kaza, to hukuncin ko? Ka ce kai, da fa ni ƙarya nake wa ne da na faɗi wannan magana. Ce, a to ina magana ƙarya tunda ka riga ka rantse kuma yadda akan wannan? An fahimta? Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.